Mai sauraro, Assalamu alaikum. Menene matsayin yanka rago da ake yi idan an sauke Alƙur'ani mai girma? Ɗaga ranar biki da ake yi, shi ma karya alƙawari ne? Mutumin da aka tabbatar yana shan giya, me hukuncin binsa sallah? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kamar kullum shi ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وفى بعهوده مين غير طه نبينا؟
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, malam zai fara da yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda kyakkyawan hali na biyu da malam zai faɗakar da mu a kansa yau shine amana.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Abin da amana take nufi, samun nutsuwa a cikin rai da kuma gushewar tsoro, sannan kuma amana tana nufin wato kiyaye dukkan wani abin da aka baka ka kiyaye shi. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, kada ku ha'inci Allah da manzansa, ku ha'inci amanonin da aka danƙa muku. Sannan kuma Allah ta'ala ce, haƙiƙa Allah yana umarni da a mai da amanoni ga masu su, in kuma za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi adalci. Sannan Allah ta'ala yana yaban muminai a aya 8 suratul Muminun, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wanda suke kiyaye amanoninsu da kuma alƙawuransu, wato ba sa cin amana, ba sa saɓa alƙawari. Haka kissa Annabi Musa, ɗaya daga cikin ‘yan matan nan ta ce babanta, ya baba ka ɗauke shi aiki. Hakika mafi alherin wanda ake ɗauka aiki shine alƙawiyul amin, inna khaira manista ajarta alƙawiyul amin. Mafi alherin wanda kake ɗauka ƙwadago ya zama yana da ƙarfin aiki kuma yana da amana. Sannan ya zo a hadisi na Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Abu Sufyan ya ba mu labari cewa lokacin da Hirakala ya tambaye su da me yake umarta ku wannan sabon annabin, da me yake umarta ku? Ya ce yana umartar mu da sallah da gaskiya da kamewa da cika alkawari da kuma bayar da amana. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alamar munafiki uku ne: in yayi magana ya ƙarya, in ya alkawari ya saba, an amince masa ya ci amana. Haka nan ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa abubuwa guda huɗu idan Allah ya azurta ka da su, to kada ka damu da abin da ya tsere maka a duniya. Na farko, gaskiya a cikin magana. Na biyu, kiyaye amana. Na uku, hali mai kyau. Na huɗu, cin halal. Matuƙar abincin da kake ci halal ne, halinka mai kyau ne, bakinka yana faɗar gaskiya, kana riƙe amana, to komai ka rasa a duniya ka damun kana da hudun nan. Haka Sayyidina Abubakar yana cewa mafi gaskiyar gaskiya shine amana, mafi ƙaryar ƙarya shine cin amana da ha'inci. Haka Ibnu Abi Najih yana cewa lokacin da aka zo wa Sayyidina Umar da kambun Kisra da awarwaransa, sai dinga jujjuya su yana cewa lalle waɗanda suka dawo mana da wannan masu amana ne. Sai wani mutum ya ce, ya amiral muminina, kai ne ka riƙe amana, don haka su ma suke riƙe maka amana. Da kai ma ka ci amana, su ma da sun ci amanarka. Hakanan wato Hisham ya ce Sayyidina Umar ya ce sallan mutum ko yawan azuminsa baya yaudara ta. Wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya sallah, babu addini ga wanda ba shi da amana. Haka Abdullahi da Mas'ud yana cewa a kashe mutum a tafarkin Allah kafaran kowane zunubi ne sai dai cin amana. Yace kuma yana daga cin amana sallah da zakka da wankan janaba da cika sikeli da mudu da kuma wato a cikin maganganunka. Mafi girman amana kuma shine a baka ajiya ka kiyaye ta. Sannan Abu Huraira yake cewa farko abin da za a ɗauke a cikin al'umma shine kunya da amana. Ku roƙi Allah ya sa ku zama masu kunya, ku zama masu amana. Haka Abdullahi dan Abbas yana cewa ba a yi sauƙi ga mutumin da yake tsananin talauci a bashi ajiya ba. Idan mutum yana tsananin talauci to kada a bashi ajiya, domin kamar an bashi dama ne ya ci amana. Haka Abdullahi dan Umar ya yi ɗawafi bakwai, ya kewaye Ka'aba sau bakwai, ya sallah raka'a biyu. Sai wani mutum yake cewa, kai Qurayshawa, Allah ya taimake ku da yawan ɗawafi da yawan sallah. Sai yake cewa ai ku kun fi mu yawan ɗawafi, kun fi mu yawan sallah, amma mu mun fi ku yawan gaskiya a cikin magana, mun fi ku kiyaye alkawari, ko mun fi ku cika amana. Haka na Malam Sufyan bin Uyainata yana cewa wanda ba shi da jari to ya riƙe amana, ita ce babban jarinsa. Haka Malam Maimun bin Mihran yana cewa Abubuwa guda uku to ka kiyaye wa kowa su, da amana da cika alkawari da sada zumunta. Al'imamu Shafi'i yana cewa abubuwa guda shida da su ake shugabanci: gaskiyan magana, kiyaye sirri, cika alkawari, yin nasiha da kuma riƙe amana. Malam Ibn Abid Duniya yana cewa abin da ke jawo cin amana, na farko dai mutum in ƙasƙantacce ne akan kansa, wulaƙantacce ne, sannan kuma idan ba a yi tirenin ɗinsa tun yana ƙarami akan girmama amana ba. Haka Malam Khalid Rubi'i yana cewa yana daga cikin mafi cancanta ayyuka ba za a jinkirta uƙubarsa sai an je lahira ba, tun a duniya za a gaggauto da mutum uquba, shine amana, mutum ya ci amana, ya dinga yanke zumunta, kuma a kyautata masa ya yi butulci. Yana daga cikin amana kiyaye amana tsakaninka da Allah. Allah abin da ya ɗora mana mu kiyaye shi ma amana ne. Sannan na biyu, amana a cikin harkar dukiya, duk wanda ya kuka yi harkar dukiya da shi ka riƙe masa amana. Na uku, amana a cikin mutuncin mutane, kada mutum ya amfani da harshensa wajen cin amanan mutane. Sannan na huɗu, amana a cikin gangar jikin mutum da ransa, wato ya zama cewa baya cutar da wani ta hanyar kisa ko ta hanyar nakastawa ko ta hanyar zalunci. Sannan amana a cikin ilimi, su ma malamai, idan Allah ya baka ilimi to ka karantar da shi bisa gaskiya. Idan ka ɓoye gaskiya ko ka juya gaskiya wajen neman buƙatarka ko kare ra'ayinka, to shi ma wani nau'i ne na cin amana. Idan gaskiya ta zo ko a kanka ne ko kai ne kai rashin gaskiya aka tambaye ka, to ka faɗi gaskiya cewa ga yadda take. Kada girman wani ko tausayin wani ko kusanci da wani ya sa gaskiya ta biyo ta kansa ka danne. In ka danne, kai ma malam ka ci amana. Haka nan akwai amana a cikin harkar shugabanci. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci, ko na ƙasa ko na jiha ko na local government ko na kamfani ko na masana'anta ko na wata ma'aikata, to shi ma amana ne, wanda suke ƙarƙashinsa ya kiyaye musu amana. Haka na wajen ba da shaida shi ma amana ne. Idan ka ga abu ko ka san an yi abu, to ka zo ka ba da shaida yadda take, ba ƙari ba ragi ba canzawa. Haka nan amana a wajen alƙalanci, duk alƙalin da aka ɗauke shi ake biyansa, to shi ma an ba shi amana, dole ne ya hukunci da gaskiya, in ba haka ba to wuta balbal. Haka nan amana a wajen rubutu, wanda aka ɗauke shi sakatare ko ma'aikaci, shi ma wajibi ne ya yi rubutu na gaskiya, kada ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu. Sannan amana cikin sirrikan mutane, idan mutum ya zo ya sirranta maka magana, shi ma ya baka amana. Haka nan amana wajen aike ko saƙo, duk wanda aka ba shi saƙo ko aka ɗauke shi aiki, to shi ma an ba shi amana. Haka nan da jinmu da ganinmu da sauran gaɓɓanmu su ma amana ne, za a yi mana tambaya a kansu wato wajen a ranar alkiyama. Haka nan kuma amana ne mutum ya nemi nasiha ka ko shawararka, ka gaya masa shawarar da ta dace, in ba haka ba ka ci amanarsa. Kun ga ashe kenan amana ta shiga cikin komai. Allah ya ba mu ikon kiyaye amana.
Amin ya Allah. Malam, za mu fara shirin da tambayar da ta fito daga Murtala Umar Isa, da yake so ya san matsayin yanka rago da ake yi idan an sauke Alƙur'ani mai girma.
To, sauka Alƙur'ani zaman kanta take yi, shi ma yanka rago zaman kansa yake yi. Amma an samu a zamanin sahabbai Abdullahi ɗan Umar ya sauke Suratul Baƙara, ya haddace ta a shekara 8. Shi ne ya yanka raƙumi ya tara sahabbai, aka ci wannan naman raƙumin domin a taya shi murna da ya haddace Suratul Baƙara. Wannan sahabi da ya haka a tsakanin sahabbai kuma sun halarta, ba su yi inkari ba, ba su nuna abin bai yi ba. Saboda haka sai malamai suke ganin idan mutum ya sauke Alkur'ani ko ya yi hadda, aka taru a taya shi murna, irin kamar yara ɗin nan da ake taya su murna sun yi sauka ko sun haddace Alkur'ani, suka ce wannan ya yi daidai da irin wancan abin da Abdullahi ɗan Umar ya yi na kasancewa ya zauna shekara 8 yana hadda Suratul Baƙara. Kun san ku ai haddar ba ta gaggawa ba ce, hadda ce tare da sanin ma'ana da kuma aiki. Dan ya ce shi baya wuce aya face sai ya yi aiki da abin da take koyarwa. To saboda haka shine yawan nan. Amma abin da ake yi na idan musifa ta taso a taro a karanta Alkur'ani, wannan shi ma malamai suna ga ba laifi, domin Alkur'ani yana da darajar da in aka karanta shi musifa take kawarwa. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, wani sahabi yana karanta Ƙur'ani sai ya ga kamar wani abu yana sakkowa a gidansa, in ya tsaya sai abin ya tsaya. To da ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mun nutsuwa ce take sauka a gidanka lokacin da kake karanta Ƙur'ani. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mashtama qaumun fi baiti min buyutillah, Mutane ba su haɗu ba a wani ɗaki daga ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna rera karatun Qur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin Qur'ani a tsakaninsu, sai Allah ya ba su darajoji guda huɗu. Illa nazala alaihimus sakinatu wa ghashiyarhumur rahmatu wa hafathumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Wato sai Allah ya wato sauka musu da nutsuwa, sannan mala'iku su kewaye su, sannan rahama Allah ta sauka a kansu, sannan Allah ya ambace su a mala'ikun da suke tare da su. Saboda haka duk wannan daraja ce da take sauka a lokacin da ake karatun Qur'ani. Da haka idan mutane suna da buƙata ko suna cikin tsanani suka karanta Alƙur'ani da niyan Allah ya yaye musu wannan abin, suka yi tawassali da wannan, to Allah zai yaye musu wannan. Kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ash-shaytanu yafirru min al-baiti allazi tuqra'u fi suratul baqara. Hatta shaiɗan an karanta suratul baqara a gida to yakan gudu ya bar gidan. Haka kuma ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa wata rana sun sauka a wani gari, sai kunama ta harbi mai garin wanda ta kai ga sumansa. Aka zo aka nemi su bayar da magani ko sun iya tawaida ko ruƙa, ya ce sai an biya mu za mu yi. Aka biya su da tunkiya guda 40, ya karanta suratul Fatiha a cikin ruwa aka ba mutumin ya sha kuma ya warke. Suka je suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce wa ma a'lamaka anna haruqa idribu li bisahamin. Wa ya sanar da kai suratul Fatiha tana magani? Wato ku raba wannan abin da kuka samu haddani. Waɗannan tumaki guda 40 da aka ba sahabbai na jinga da aka yi da su na wannan mutum da kunama ta harba suka karanta ma Fatiha a ruwa suka bashi ya sha, to wannan ya zama abin nan. Amma idan mutum ya ce karanta min Alƙur'ani akan wata buƙatata, ka karanta min Ƙur'ani ka roƙa min Allah akan buƙatata, to ba za ka bashi komai ba sai buƙatar ta biya.
Ba za a biya shi ba.
Ba za a biya shi ba sai buƙatar ta biya. Tunda ai shi kuɗin da zai karɓa a hannun mutane ɗin ai kuɗi ne sanannu. Shi kuma roƙon da ya ai sai an ga roƙon kuma shi ma ya amsu ko? Kamar yadda kaga wannan sahabin ai sai da mutumin ya warke sannan aka ba su tunkiya 40 ɗin. Da haka idan mutum ya ce to ina da magani, to bai kamata ka biya shi kuɗi ba sai ka warke. Haka ka'idar magani take farko. Daga baya ne aka zo aka canza, sai kai ta siyan magani, kai ta siyan magani, ka je asibiti a maka aiki, a karɓi kuɗi sama da miliyan kaza a hannunka, kuma ko baka warke ba kuɗin sun tafi. To wannan ba shine ka'ida ba ta asalin magani. Asalin magani za mutum zai zo ya ce maka ina da ciwo, kai kuma ka duba ka ga iya hikima ka da dabara ka ce to shikenan zan gwada, in an yi nasara za a ban kaza. Saboda haka sai an gama tukunna an ga mutum ya warke tas, to abin da aka yi jinga sai a biya. Amma yanzu kaga ai ba haka ake yi ba. To in mutum ya ce zan maka addu'a akan wata buƙata ka ta biya, ka ce to bismillah je ka kai ta addu'a. In ya buƙata ta biya Sai yawwa, aka ce to ga abin sadaka.
sai ka biya kai ma.
Idan kuma buƙata bata biya, aka ce to aka makalla addu'an nan na ga bata shiga ba, bata shiga ba, kaga ainihin wato a dan faranta ma da dan wani abu, amma dai kaga ni ma buƙata bata biya ba, kaga ai baka ce in baka wani abu ba. Kaga kamar yadda sahabban nan da suka karanta wa mutumin nan Fatiha a cikin ruwa a koko aka bashi ya sha, ai a yarjejeniya aka yi tukunna sai ya warke. Ana bashi kuma Allah cikin ikonsa ya da ya duba zuciyar sahabbai da imaninsu, ana bashi ya sha sai ya warke. Kuma aka ba su tumaki 40, kuma suka tsaya suna musu cewa ai ba su taɓa gani annabi ya yi irin wannan ba. Da haka wannan abin ana buƙata a je gaban annabi don a tabbatar cewa ya halasta ka karanta wa mutum Alkur'ani ka bashi ya sha, kuma sannan kai ya baka lada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ya sanar da kai Fatiha ruƙa ce, ku raba haddani. Kaga wannan abin da sahabbai suka samo sakamakon waccan addu'a da suka yi a cikin ruwa, wancan ya sha ya warke, annabi ya ce in an tashi raba awakin shi ma a bashi nasa kasan a ciki. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci albarkacin wannan abin da sahabbai suka karanta a ruwa na suratul Fatiha, wanda mara lafiya ya sha ya warke kuma aka biya su. Da haka malamai suka ce duk waɗannan ai tajariba ne. Da wanda za a ce misali ka karanta suratul Baƙara gaba ɗayanta a cikin ruwa a sa ganyen magarya a sha a warke. To in ka za ka yi da kanka shikenan, wani kace ya maka sosai ya gwada, duk gwaji ne ai. Ba ayoyi ne ko hadisai suka zo suka faɗi yin hakan ba. Ba aya ce ta ce musu ai a karanta kaza kaza a ruwa a sa ganyen magarya ba, a'a, tajariba ce wani malami ya ga tayi. Yawwa, akwai magani dama shi mafi yawansa ko da ayan Qur'ani za a yi shi ko da itace za a yi shi, ba sai ka ce ina ayar da ta ce ai ba. Duk ruƙa ɗin nan da ake yi a ɗauko aya kaza a cikin sura kaza, aya kaza a sura kaza a karanta domin a kori aljanu, ai babu hadisi da ya zo yawa nassi ƙarara da ya zo cewa ai haka. Amma malamai tajariba ce ta yau da gobe suka gwada suka ga yayi.
Kuma dama in ka gwada kai ma yayi shikenan, in bai yi ba dama gwaji ne, ba a ci aka yi lalle sai yayi ba, amma gwadawa aka yi aka ga yayi, sai aka ɗauke shi a babin gwaji da kuma gwadawa. So in ka gwada an yi nasara shikenan. Haka nan kaga akwai wata mata da aka ce haihuwarta ta makale, ta kasa haihuwa. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce a je a rubuta mata, a yi mata rubutu, a rubuta mata a Suratul Buruji. Aka rubuta mata Suratul Buruji, ana bata tana sha sai ta haihu. Kaga shi ma ai ba aya ce ko hadisi Abdullahi bin Abbas ya kafa hujja da shi ba, tajariba ce kawai ya gwada ya ga cewa a'a, to me yasa in aka ɗauki waccan sura aka rubuta mata ta sha za ta haihu lafiya, kuma aka rubuta ta sha ɗin kuma ta haihu lafiya. Wannan kuma kissa tana na cin Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim ya kawo, tana cikin fatawa wato Ibn Taymiyyah ya kawo da sauran malamai. So kaga abubuwan nan mafi yawa na tajariba ne. Ka'ida dai shine kada abu ya zama shirka ko ya zama an haɗa shi da wani abu da akwai saɓan Allah a ciki.
Na'am. Sai tambayar da ta fito daga Muttaka da ke Turawa a ƙaramar hukumar Ƙaraye, da yake cewa akar makalla, ɗaga ranar biki da ake yi shi ma karya alkawari ne ko kuwa?
To dalilin da yasa aka ɗagan za a duba, mai yiwa mahaifin yarinyar ne, tunda kun ɗora masa hidima cewa shi zai kayan ɗaki, shi zai yi komai, kaga watakila ba shi da hali ne. Saboda al'ada ta nuna cewa wai in za ka auri 'yan mutum, shi zai sai maka gado da kwaba da katifa da fulo da zanin gado da labule da ledar ɗaki. Shi zai sai maka kwano da za zuba maka abinci da ludayin da za ka sha fura da koko. Shi zai siyo maka cokali har da mai yatsu da za ka ci ɗan wake. Shi zai siyo maka soso da sabulu da kwandon soson. Shi zai siyo maka botikin da za ka yi wanka. Wannan gaskiya shi yasa ake wahalar da iyayen yara. Kafin ka aurar da 'yarka ɗaya sai ka ji jiki, sai ka ji gata. To wannan yasa dole kaga a sai ta ɗagawa, tunda wata ran sai a sa ranar ko ba hali, a sa a ɗaga, a sa a ɗaga. Akwai wanda ya zo yana mana kuka, 'ya'yansa uku har masu neman sun gaji ma sun karɓe kayayyakinsu. Ya kasa samun halin yadda zai musu kayan ɗaki. Domin abin da muke cewa ya kamata kayan ɗakin nan shi mai neman auren ya dinga yi. A ce ya aje lefen, ya bar lefen ya mata kayan ɗaki. Duk wanda ya yawwa, duk wanda ya zo neman auren 'yarka, ka ce to kai za ka yi mata kayan ɗaki. Shi ne a bakacin lefe. Kawai ka kasa ɗaki kai mata kayan ɗaki. Komai ɗakin duk kai komai. Kuma a ƙa'ida ma mu maza ya kamata mu dinga yin kayan ɗaki, ba iyayen yarinya ba. Su iyayen yarinya da me za su ji? Ga wahalhalun yarinya, ga kula da ita, ga tarbiyyarta, ga koya mata ilimi, kuma ka gani kana so. Duk yadda ka gani kana so, ka san ubanta ba bacci yayi ba, uwarta ba bacci ta ba. Sun tsaya sun wahala wajen mata tarbiyya, sun wahala wajen iliminta, sun wahala wajen kiyaye ta har ta kai manzalin aure. Ai ya kamata su kuma a sallame su haka, a hutar da su haka. Kai kuma da ka zo nema, kai ya kamata ka je kai kayan ɗaki, labule kai ya kamata ka sa. In ma ba za ka iya yin duka ba, to muhimman ya kamata a ce kai kai. Kai ya kamata duk abubuwa, ba wai da aka ce ka ba mace ɗaki ko ka ba ta gida ana nufin gidan ya zama empty, iyayenta su zo su zuba kaya ba. In dai ka tsallake nan ɗinmu, za ka ga mafi yawan ƙasashe na musulmi maza su suke yin kayan ɗaki. Ba za ma ka shirya auren ba sai ka tanadi komai, ka tanadi gida, ka sai kujeru, ka sai labule, ka yi shimfiɗa, ka sa firji, ka sa kayan kicin, duk muhimman abubuwa ka sa. Ita kuma ɗan abin da ya rage mace sai ta zo da shi. Wasu kuma suna ga a'a, ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama na Fatima da za ta tare kayayyakin aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasu daga ciki. To aka wasu suka ce ba laifi kenan a raba, kai ka yi wasu ko su yi wasu, ko kuma a bashi yadda al'ada ta nuna. Idan iyaye suna iyawan hakan ba matsala, su su yi, kai kuma ka yi wani abin. In ko ba haka ba, a zauna a tattauna a ga abin duk da ba na dole ba a cire shi, domin aure ya yi sauƙin da kowa zai dinga yin sa, kuma a dinga ganin juna da daraja. Domin ka ce arha ce matsala aure, to an yi mai tsadan ya lalace. In ka ce arha ce matsalarsa, an yi mai arhan ya lalace, kuma an yi mai arhan ya yi albarka, an yi mai tsadan ya yi albarka. Ashe kaga ilimin auren da sanin makaman auren da kuma nauyi. Don haka kenan ba za mu zargi iyayen yarinya don sun ɗaga ranar aure ba, sai an san dalilin da yasa suka ɗaga.
Na'am. Tambaya ta gaba ta fito daga Alhajin Ofisa da ke Kurna, da yake cewa malam, mutumin da aka tabbatar cewa yana shan giya, menene hukuncin binsa sallah?
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda zai wa mutane jagoranci zuwa ga sallah ya zama wanda ya fi su karatun Alkur'ani. Idan sun yi daidai a karatun Alkur'ani, wanda ya fi sanin sunna. Idan sun yi daidai a sanin sunna, wanda ya fi daɗewa a musulunci ko ya gabata a wajen hijira, ko kuma ya fi daɗewa da musulunta, ko ya fi daɗewa a musulunci, ko ya fi shekaru.
Wasu malamai suna ƙarawa da wanda ya fi nasaba, wanda ya fi kyau, wanda ya fi tsafta, wanda ya fi asali, in sun yi daidai a yi ƙuri'a. Wannan ita ce hanyar da ake zaɓen liman. To da aka samu liman gashi ya iya sallah daidai, kuma sai aka jarabce shi yana shan giya. To kaga wannan wata musifa ce a ce liman yana shan giya. Kaga ai musifa ce.
Haka.
To saboda haka sai a yi masa nasiha, domin mutum ya sha giya ba ana nufin sallarsa ya zama kafiri ba ne ya daina sallah. A'a, dole ya sallah, ko ya sha giya ko bai sha giya ba, wajibi ne ya sallah. Sai dai wanda ya sha giya sai ya yi kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba, amma ba a ce ba ta yi ba. So kafin a shiga sallan ne aka gano mutumin yana shan giya, ko sai bayan an gama sallar, ko ana tsakar sallar. To duk dai a hali ukun nan, kafin ka shiga sallah ka ce ai wannan na gan shi yana shan giya, ko an taɓa masa haddi akan giya, ko kuma suna tsakar sallah ya ka tuno ashe limamin nan fa yana shan giya, ko sai da aka gama sallah ka kalle shi da kyau kaga a wannan ɗan giyan nan ne.
Ashe wane ne?
Ashe wane ne. To duk a hali ukun nan da kai sallah ka tayi. Dama abin da ake so ai ba a cikin sallah sha giyar ba. Giyar a wani guri ya je sha ta, nan da aka zo ana sallar ai ba shan giya ake yi ba. To wajen giyar dama ba ruwanka da wajen giyar. Abinda malamai ya sa maka ji suna cewa ka a sa liman ɗan giya saboda darajar sallar, ko kuma suka ce ka abu ɗan giya sallah saboda kada a ɗaurewa masu shan giya sallah su zo su sha giya kuma su shiga gaba suna limanci. Ba wai dan sallah ba ta ba. An yi ittifaki sallah ta yi. Batun karɓa kuma in dai ya iya sallar daidai, zai yi ta daidai yadda Allah ya ce a yi, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, haka yake sallah, to sallah dan sallah ta yi. Wancan laifin giya kuma shi ya shafa, bai shafi mamun da suka yi koyi da shi ba. Amma dai shawara, kada mutane su yadda su zama sun naɗa limami mashayin giya, domin wannan zai rage wa masallacin daraja da kima, da kuma duk ma wani kaba'ira manya in aka ga mutum yana yi ya kamata a cire shi daga limanci, ba dan sallar ba ta yi ba, sai dan a kiyaye martabar jagoranci a addinin musulunci.
Na'am. Wannan kuma akramakallah ta ce mijinta har kwatancensa ake yi akan zumunci, amma ita baya kyautata mata. Ta ce idan ita ma ta daina kyautata masa babu laifi?
To, wannan miji naki da ake kwatancensa wajen kula da zumunci ya yi hali mai kyau, amma mafi hali mai kyau bayan wannan shine ke ma matarsa ya kyautata miki, ya baki haƙoƙinki da shari'a ta ɗora masa na ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, magani, kula da lafiya, darajta ki da mutunta ki da muhalli da kuma saduwa aure, da kuma ganin girman iyayenki da mutunta su. Idan bai yi waɗannan ba, to yana da laifi, kuma kasancewar an miki ba daidai ba shi yake nufin ki saka mutum da ba daidai ba. Kamata ya tunatar da shi yadda kake da hali mai kyau ake yabanka wajen sada zumunta, ya kamata kuma ka kyautata matarka ka bata haƙoƙinta yadda Allah ya ɗora maka.
Na'am. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane, amin summa amin, mu kuma riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, sai kuma lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma wanda yake ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan masu ba da gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في